Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya ba mu zarafi mu ga wannan rana, ranar Juma'a, ƙarshen makon aiki, kwanan wata 19 cikin watan 11, wato watan Nuwamba shekarar 2021. Kan jawabinmu ya ce kafin a yi wa'adi, kafin a yi wa'adi, wato kafin a yi alkawari. Inda aka ba mu karatu na daga Karin Magana Sura 6 aya 1 zuwa 5. Karin Magana Sura 6 aya 1 zuwa 5. Ɗana, ka taɓa yin alkawali ka ɗaukar wa wani lamuni? Maganganunka sun taɓa kama ka ko alkawarinka sun taɓa zama maka tarko? To ɗana, kana cikin ikon wannan mutum, amma ga yadda za ka yi ka fita. Sheƙa zuwa wurinsa, ka roke shi ya sake ka. Kada ka yarda ka yi barci ko ka huta. Ka fita daga cikin tarko kamar tsuntsu ko barewa da ta tsere wa maharbi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu na daga Karin Magana Sura 20 aya 25. Ayar tunawa na daga Karin Magana Sura 20 aya 25. Tarko ce ga mutumin da ya ci abin da yake mai tsarki, ya yi alkawali bayan ya yi tambaya. Karin Magana Sura 20 aya 25. Tarko ce ga mutumin da ya ci abin da yake mai tsarki, ya yi alkawali bayan ya yi tambaya. Kaunataccen Ubangiji, ayar tunawarmu tana mai da hankalinmu a kan cewa kada mutum ya gama yin alkawali kafin ya fara tambaya akan alkawalin da ya yi. Babu, sai an fahimci alkawali kafin a yi ta. Duk wani wa'adi da mutum zai yi, ya tabbatar ya san abin da yake yi, ya tabbatar kuma ana da ikon cikata wannan wa'adin ko alkawalin kafin a yi ta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Bari mu ji sako da aka ba mu a kan jawabin da ya ce kafin a yi wa'adi, kafin a yi wa'adi. Duniya tun farko, wato tun a da, cike take da yaudara. Shi yasa a yau Ubangiji yana gargaɗin dukan ‘ya'yansa su yi hattara da kasancewa masu ba da tabbacin mutane da ba za su cika alkawalinsu ba. Wato bayani shine, idan aka je karɓar rance, akan ce a nemo mutum, a turance wanda zai zama guarantor, domin a ba da wannan rance ga mai nema. Ana mana gargaɗi kada mu ce za mu zama guarantor na mutane a gurguje. Wasu mutane sun yi hasarar dukiyar ajiyar rayuwarsu saboda sun tsaya a matsayin lamuni ga mutane da suka ƙi biyan basussukan banki da suka ranta. Wato abin nufi shine mutane da yawa sun tsaya a matsayin guarantor na wa'yansu, an ci bashi da su, an kuma ƙin biya. Bisa ga wannan an ƙwace musu dukiya har sun rasa duk wani ajiya da suka yi ta rayuwa. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mana irin wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Ayar tunawarmu ta yau, Karin Magana Sura 20 aya 25, Karin Magana Sura 20 aya 25, ta bayyana wauta ta yin tambaya bayan an riga ta riga ta sha alwashin. An riga an yi alkawali kenan kafin an zo ana tambaya. Irin wannan aiki na iya jawo matsala har abada. Akwai labarin wani a bishara mai suna Jafta. Ya yi alkawali wa Ubangiji cewa zai je yaki, idan Ubangiji ya ba sa nasara, idan yana dawowa duk wani abin da ya fito daga gidansa zai yi haɗaya da shi. Haka kuma da ya dawo, ‘yarsa tillo ne ta fito, ta fara fito da gudu za ta marabce shi. Haka nan kuma ya rataya a wuyansa bisa ga wa'adin da ya yi, ya miƙa ta haɗaya ga Ubangiji. Irin wannan ne ake mana gargaɗi cewa Mu mai da hankali ga irin wa'adi da za mu yi, mu tabbatar mun fahimci irin alkawali da muke yi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ganewa a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Roma Sura 13 aya 8, Roma Sura 13 aya 8 ta yi gargaɗi cewa kada a bi mu bashin komai illa kauna. Idan muka dubi fassara, yana cewa kada hakkin kowa ya zauna a kanku sai dai na kaunar juna, don mai kaunar makwabcinsa ya cika shari'a kenan. Abin nufi shine babu wani bashi da za a bi, kaunatacce, illa bashi ta kaunar juna. Kuma Littafi Mai Tsarki ya ce mana a Roma Sura 13 aya 8, Roma Sura 13 aya 8, duk mai kaunar makwabcinsa ya riga ya cika shari'a. Littafin Mai Wa'azi Sura 5 aya 5 zuwa 6. Littafin Mai Wa'azi Sura 5 aya 5 zuwa 6, idan muka dubi fassara daga kalmar Turanci, ya kara cewa gara kada ka yi wa'adi, wato kada a yi alkawali, da a yi alkawali kuma ba iya biyanta ba, wato ba cikata ta ba. Kada a bar baki ya sa jiki zunubi. Kun san baki yana da tsantsi, ga tsaurin magana, ya faɗa har ya ƙure. Kada a ce a gaban mala'ikan kuskure ne, don me Allah zai yi fushi da muryata ya lalatar da aikin hannuwata? Kaunataccen Ubangiji, abin bayani a nan shine kafin a yi wa'adi ko alkawali, a yi tunani a kai. Kada an jima a ce a'a, a gaban mala'ika ai na yi kuskure ne, babu. Kada kuma a yi irin wannan, domin zai jawo abin da zai sa Ubangiji ya yi fushi da mu har ya bar ayyukan hannayenmu su ɓaci. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana faɗakar da mu ta hanyar karatun Littafi Mai Tsarki na yau domin me? Domin mu guji wa tsayawa tsayin daka ga waɗanda ba mu san su sosai ba, wato kamar yadda muka faɗa cewa za a iya tsayawa mutane a ce guarantor kenan a Turance. Marasa bangaskiya gaba ɗaya, kuma musamman marasa karfafuwa ko ‘yan uwa marasa daidaitawa a cikin ikkilisiya. Wato ana jan hankalinmu kada mu ce za mu tsaya a madadin irin waɗannan mutane, mutane marasa bangaskiya, mutanen da ba mu san su ba, mutanen da ba su karfafu ta hanyar bi ba, mutane ne waɗanda ba su daidaituwa cikin ikkilisiya, ba su bin tafarkin Ubangiji kamar da ya kamata. Mu yi hankali da irin waɗannan, kada mu tsaya a madadinsu domin su ranci wani abu. Dalili shine irin waɗannan mutane za su iya zama maƙiya marasa zuciya a lokacin da suka fara ridda. Wato duk lokacin da suka fara bijirewa daga hanyar Ubangiji, wanda ba abu mai wuya ba ne a gare su, to za mu ga ma har za su yi abin da bai dace ba. Haka kuma su sa duk wanda ya tsaya a matsayin guarantor a madadinsu. Bari Ubangiji ya kiyaye mu daga irin wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, alkawalin aure ya fi tsanani, kuma a matsayinmu na masu bi dole ne mu girmama su. Akwai kyarkeci da yawa a cikin tufafin tumaki, wato kyarkeci a Turance ana ce wolf. Dabba ne yana nan kaman karen daji, kaman dila, amma ya fi dila jiki. Irin waɗannan suna nan, za a gani, kana ganin tumaki, wato tinkiya, ashe karkaciya ce, suna nan cikin ikkilisiya. A yau masu riya wadda suke ɗaukar rayukan marasa laifi zuwa ga bagadi na yaudara kawai don su lalata rayuwar ruhaniya na waɗannan. Kaunataccen Ubangiji, me ake nufi? Irin mutanen nan waɗanda suke Kamar karnukan daji ne wanda ake ce karkici, amma za ka gansu cikin siffan tumaki. Sukan shigo cikin ikkilisiya su nemi mutane da ba su sani ba, su sa su cikin damuwa, cikin masifa da bala'i. Kaunataccen Ubangiji, dole ne a yi hattara kuma a ɗauki gargaɗin yau da mahimmanci, wato kada a yi tsaurin yin wa'adi, a yi tunani kafin a yi duk wani wa'adin da za a yi ko wani alkawali da za a yi. Idan kuna cikin masu yaudara, wato kaunataccen Ubangiji, idan an fahimci cewa ana cikin masu yaudara a cikin ikkilisiya, dole ne a tuba a yau kafin hukuncin Allah ya afko ma kaunatacce. A tuba, a dawo gurin Ubangiji, a nemi gafara, inda hali a yi mayaswa ga duk waɗanda aka zambace su ko aka yi musu abin da bai cancanta ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin wannan cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a matsayin matashi mai shirin aure, wato duk ko budurwa ce ko saurayi ne waɗanda ake shirin aure, a mai da hankali sosai don sanin ainihin wanda za a iya aura da kyau. Mu nemi mu san wanda muke so mu aura. Kar a manta, aure yana cikin kyau da kuma cikin muni. Menene abin nufi? A cikin wa'adi da ake yi a turance na aure ana ce for better, for worse. Wato ko da ta yi muni, ko da ta yi tsananin muni, ko da ta yi kyau, za a haƙura ana cikinta. Kaunataccen Ubangiji, yau mun ga cewa da yawa suna faɗin wannan bisa bagadi ba tare da sun yi tunani ba. Shi yasa ake gargaɗi gare mu cewa kafin a yi wa'adi, in ji kan jawabinmu, a yi tunani. Yau za mu ga cewa aure-aure da yawa sun mutu domin me? Domin an je an yi wa'adin aure, an yi alkawalin aure ba tare da tunani ba. Kaunataccen Ubangiji, zai fi kyau kada a yi alkawali da kome, da a yi alkawali sa'an nan a je ana neman sauke ta, wato ba cika wannan alkawalin ba. Kaunatattun Ubangiji, idan akwai alkawali da muka yi amma muka karya, gaskiya mu koma gurin Ubangiji mu nemi gafara, mu nemi sulhu, mu koma, musamman waɗanda ma'aurata ne. Yau aure ya mutu domin mun karya alkawali da muka yi. Mu koma mu nemi gafara, mu samu sulhu tsakaninmu da miji ko mata domin a zauna lafiya. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ku kiyaye al'amuran soyayya na azanci da soyayya na ganin farko. Wato da yawa sun yi soyayyar azanci, ai in na aure shi, bayan mun yi aure zai gyaru, za ta gyaru. Wannan azanci ne. Da yawa kuma sun yi soyayya na ganin farko, daga ganin mutum ba tabbatar da irin mutumin ba, amma kawai kyalkyal banza an karɓi irin wannan. Kaunataccen Ubangiji, ɗauki lokaci don bincika a rayuwa da tarihin wanda ake so a yi sauran rayuwa tare. Ni Baba Adeboye nakan ce idan soyayya ta makance, to aure zai warkar da ita. Bature suka ce love is blind. Amma ana gaya mana cewa marriage can heal love, wato aure zai warkar da makantar soyayya. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Masoya, a matsayinmu na 'ya'yan Allah, amincinmu ba zai taɓa zama abin shakka ba. Don haka, kafin ku sadaukar da kanku ta kowace hanya, ku yi taka tsantsa da neman tsarin Allah. Abin nufi shine duk wani alkawali ko wa'adi da muke so mu yi na soyayya da 'yan uwanmu, mu tabbatar mun san da irin wa'annan mutane, mun samu saninsu da fahimtarsu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon wannan. Amin. Inda aka mai da hankalinmu, to bakin addu'a Addu'a ce aka mai da hankalinmu. Addu'a na cewa, ina roko ya Allah, ina neman tsarinka ga dukan abin da ya shafe ni. Ka taimake ni koyaushe in dogara ga jagoranka kafin in yanke kowane shawara ta, cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Ina roƙonka ya Allah, ina neman tsarinka ga dukan abin da ya shafe ni. Ka taimake ni koyaushe in dogara ga jagoranka kafin in yanke kowane shawara ta, cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Mika gabaki ɗaya. Za mu karanta littafin Mika gabaki ɗaya. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mu karanta Mika gaba ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ƙarshen mako. Bari ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.